الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير البرية سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ga Allah maɗaukakin sarki marar adadi, wanda bisa luɗufinsa wannan taro ya taru domin tunawa da haihuwar uwar muminai Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Bugu da ƙari, sai kuma abin ya zo daidai da lokacin da muke ta bukukuwa na tunawa da ranar da Manzon Rahama ya nuna mana wasiyinsa a cikin al'ummar mu gabaki ɗaya, wato Imam Ali alaihi salam. Muna roƙon Allah ta'ala albarkokin da ke cikin waɗannan al'amura ya tattara gabaki ɗaya, sada mu da su gabaki ɗaya. A gurguje, an ce zan yi magana ne kan hadafin wannan group namu na Uzairiya. So sai na ga kamar ba sai an yi magana ba, saboda shi hadafin tare yake da su masu suna ɗin. Cewa na san cewa a watan azumi da ya gabata a nan garin an gabatar da wafati na ita Sayyida Khadija a 10 ga wata. Sannan kuma aka yi walima na tunawa da ranar aurenta da manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi. Sai kuma a wannan watan, wanda kusan mafi rinjaye an gabatar da maulidi ɗin ranar 13 ga wata, wanda shine daidai da ranar haihuwarta. So waɗannan ayyukan da na faɗa ƙwara uku su ne mashahuran ayyukan da suka ɗoru a kan wannan majamu'a ta Uzairiya Group. Banda nan kuma sai sauran abin da ke biyowa baya. A ciki akwai ɓangarenta wanda yanzu ya zamo hannunta na dama da ƙawar hagu. An gane ko? Ma'ana sashen da ke isar da saƙonni zuwa ga ita al'ummar gabaki ɗaya da aka sa musu suna UG Channel TV. To ai UG ɗin tana nufin Uzairiya, sai kuma group, G ɗin tana nufin group, an gane ko? To Uzairiya Group Channel TV duka abu guda ɗaya ne ko? So yanzu wannan ɓangare ne shi ma na Uzairiya. A lokaci guda kuma duka taken waɗannan mutanen su ne dakarun Sayyida Khadija Al-Kubra salamullahi alaiha. Wasu mutane ne wanda suke matasa, waɗanda suke da kunne ba na ƙashi ba, na jin magana, sannan suke da zukata buɗaɗɗu waɗanda suke gane inda aka dosa. A cikin luɗufin Allah Maɗaukakin Sarki sai ya sa suka zamo cikin wannan ɓangaren waɗanda mene suke raya wannan munasaba ta Sayyida Khadija Al-Kubra salamullahi alaiha, wanda in ban ce su ne farko ba, to ina cewa su ne farko farkon mutanen da suka tsayu kan abin da ya shafi al'amarin Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Sannan za a ji sunan ya raɓu da sunan wani mashahuri wanda aka sani. An gane ko? Shi kuma sunan ba wai mai sunan ba ne ya sa sunan ba, shi ma kawai ya ga ana yi ne. An gane ko? To mun ɗan faru ne sai ya zama kuma ya zama yana irshadin ga inda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. So kullum fatanmu ya zama duniya ta san wace ce Sayyida Khadija, duk da cewa tarihi za a karanta ita ce matar manzon Allah, mahaifiyar Sayyida Zahara, ita ce te kaza te kaza, amma akwai abubuwan da in ba an tona ba, so ana faɗin su ne da aka ga dama, saboda menene? Ana so a naƙasta wace ce ita, wadda kuma in an faɗe ta ɗin an san ita ce wance wance, wadda ta isa a ce ita ɗin ce. Saboda haka mu ba wasu mutane ba ne daban da mutane ko kuma daban daga cikin al'ummar Sayyid Zakzaky Hafizahullah. A'a, mu ma muna tsaye akan fikiran Sayyid wadda yake so ta nan ya zama addinin Allah ya tabbata a wannan nahiya tamu. Sannan bugu da ƙari, Sayyid Zakzaky Hafizahullah ya taɓa yin wata magana yake cewa ya kamata a ringa samun initiative. So wannan yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya haskaka mana kenan, cewa mu mun tsayu da cewa abin da ya shafi Sayyida Khadija Bi iznillahi ta'ala, da daɗi da ba daɗi, da ruwa da damana, da sanyi da zafi, insha Allah za mu faɗi Sayyida Khadija Al-Kubra salamullahi alaiha. Sallu ala Muhammadin ali tahiri. So da yake lokaci ya tafi, ba zan tsawaita ba. Wannan shine kaɗan daga cikin hadafin shi wannan ɓangare. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara yauƙaƙa da haɓaka wannan ɓangare alfarmar Sayyida Khadija Al-Kubra salamullahi alaiha. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.